بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda yan uwa suka gani a title an rubuta menene ya sanya malaman izala suke wa malaman ɗariƙa hasada. To godiya ta tabbata ga Allah wanda alhamdulillah ya yi hanyoyi guda biyu, wanda a cikin waɗannan hanyoyi sai ya ware hanyar neman duniya, sannan ya ware kuma hanyar wato neman gyaran wato lahira. Ya keɓanci wato alhamdulillah mu sufaye da hanyar neman duniya. Afwan, ya keɓance mu da hanyar neman wato lahira domin mu gyara lahirar mu, sannan ya keɓanci wasu mu sufaye ya keɓance mu domin mu gyara duniyar mu ta yi kyau, sannan lahirar mu ma ta yi kyau baki ɗaya. Mu nemi duniyar mu mu gama da ita lafiya, sannan kuma wato mu nemi akhira lahira ɗin mu mu je mu tadda kyakkyawan sakamako. Yayin da kuma a wani ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabi wasu da neman duniya kaɗai, kamar yadda Allah yake cewa kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al-akhirah. Da yawa sun zaɓi duniya kuma sun bar lahira. To alhamdulillahi, kamar yadda muka gani a bayyane yake cewa ɓangaren izala a ɓangare ne wanda ya shahara gurin neman duniya, yayin da in ana neman kansila, ciyaman, gwamna, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, duka zaka samu su ne masu kutsawa, suna shishigi, suna shigewa a wannan ɓangare domin neman duniya. Amma aka zo ɓangaren wato addini, karantarwa ta shari'ar addinin musulunci da ilmantarwa da faɗakarwa da tunatarwa, sai ya zamto wato ɓangaren sufaye ahalin ɗariƙa su ne Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance a wannan wato janibi ɗin. To saboda haka ne ya zama ala ayyi halin su waɗancan ɓangare na izala ba su da aiki illa yin hasada ga malamanmu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki su ne ya damƙa ma wato tafiyar da sha'anin addini. Duk lokacin da kaga an ɗauki wani babban limami ko kuma an ɗauki wani wato babban mai karantarwa ko wani mufti, zaka samu ahalin ɗariƙa ne, ba a wancan ɓangaren yake ba. Me yasa? Saboda Allah Maɗaukakin sarki su ne waɗanda wato yake ɓanta da wannan fadla ta wato ilmantarwa da kuma wato faɗakarwa ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To wannan ne yasa ala ayyi halin malaman izala ba sa da wani aiki illa wato babban aikinsu shine zamto suna ma malaman da Allah Maɗaukakin sarki yake ɓanta da wasu fada'il. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Kuma Allah ya ce kul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Waɗannan falaloli duka Allah Maɗaukakin sarki shine yake bayar da su, kuma yake ɓanci ahalin ɗariƙa da su. Mu ɗau misali kamar Maulana Farof, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda wannan kujera tashi ta tsole ma ɓangaren izala ido, wanda wannan shine dalilin da yasa suke hararta, wanda kuma wannan kujera abadan in dai har jarabawa za a ci gaba da yi, wanda ya cancanta ya hau, to har abada wannan kujera ta fi ƙarfin izala, har abada ta fi ƙarfin izala. La'alla sai dai in idan abin ya canza kawai an sa son zuciya da son kai kawai za a ɗauko mutum ne a ɗora shi ko da bai cancanta ba. Amma in dai cancanta ne za a yi jarabawa, wanda ya cancanta ya hau wannan kujera, to abadan wannan kujera za ta ci gaba da wannan kujera ba wani abu ba ne dan ta shigo cikin mu, ba wani abun alfaharin mu ba ne ba. Wallahi alazim mu alin dariƙa dan an ce babban limamin ƙasa namu ne, ba wani abun alfahari, wannan ba wani abu ne wanda za mu zo muna alfahari da shi ba. To amma me, saboda ya kama dole a yi magana akan abin, dole ne mu yi magana. To saboda haka sai ya zamto cewa tunda Maulana Prof ya hau kan wannan kujera, sai aka samu wani malami wanda ake kira wani waye waye Gadon Kaya, Abdallah Gadon Kaya, ya fito ya nuna hasadar shi kiri-kiri ga Maulana Prof, wanda dama ya daɗe yana harin wannan kujera, bayan shi kanshi ya san cewa wannan kujera kujera ce wadda ta fi ƙarfin shi. To inda za mu tattauna insha Allah ta'ala, duk da mafi yawan lokuta za mu ba da shi ne ga uwa za su kira su gaya mana menene dalilin da yasa a nasu hangen, wanne irin dalili ne ya sanya wato malaman a izala suke yawan yi ma ko kuma ma suke yi ma malaman ɗariƙa hasada. Kamar yadda aka gani wato akwai namba da aka ajiye wanda masu kira za su iya yin amfani da ita.
To ala ayyi halin dai, a taƙaice abin da yasa malaman izala suke ma malaman ɗariƙa hasada, abubuwan suna da yawa. To amma na daga ciki, saboda duk inda ka ga malamin sufanci zaka same shi malami ne na tsatse. Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da manya-manyan fadaloli waɗanda a zamanin ko kuma wato a wannan unguwa ɗin ko a wannan gari ɗin, to lallai zaka samu abu ne wanda ba a saba da shi ba, ba a saba da shi ba. Sai ya zamto cewa ana ma wannan hasada, yana da wasu wato khasa'is da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da su, kuma yana da wasu al'amura waɗanda sun girmama ana mishi hasada, musamman a ce a ɓangaren addini. Wannan lalle wani irin jigo ne wanda yana da mabiya tari, yana da tarin mabiya sosai da sosai a cikin wato ƙasa ko ma a wajen ƙasa. To sai ya zamto cewa an samu waɗansu mutane suna mishi hasada. To ala ayyi halin, a taƙaice taƙaitawa, abin da nake so in isar shine abin da yasa malaman nan suke yin hasada, saboda Allah Maɗaukakin sarki dukkan irin abubuwan da yake ɓance ahalin ɗariƙa da shi, su kuma bai ba su ba. Akwai tarin jama'a wanda suke musu tsarkakakkiyar soyayya, tsaftatacciya, kuma soyayya tsakani da Allah, wanda ba wai ana bin su ba ne don a samu abin duniya, a tara motoci, a gina gida, a yi wani abu ko makamancin haka, duk ba irin waɗannan ba ne ba. To sai ya zamto cewa babu abin da aka tasa illa hasada ga waɗannan malamai. Shi yasa ya zamto cewa kamar wannan kujera an daɗe ana hararta. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wa inna jundana lahumul ghalibun. Saboda haka rundunar Allah ita ce wadda ala ayya halin take rinjaya, ita ce Allah yake ba nasara, kuma Allah ba zai taɓa kunyatar da rundunarsa ba. Duk abin da za a je a dawo, a hau, a sauka, a cire, a sanya, to duka za ka ga rundunar Allah Maɗaukakin sarki, mana wanda ya tsaya ma Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake yin nasara. To mu kuma alhamdulillah, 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 muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance mu da neman wato gyaran akhira ɗinmu, ba kuma wai mu samu abin duniya ba, ko mu tara motoci ko gidaje ko kadarori ko wani abu makamancin haka ba. Amma sai mu duba ɓangaren ita izala ɗin, in muka duba za a ga wato ƙoƙari ake yi dai a shige cikin gwamnati, shishigi, cusa kai, a shiga gwamnati, a yi bake-bake ko ina, a babbake, a yi babakere, saboda a samu ɗan wani albashi ne ko kuma wani abu ne wani za a riƙa zabtarwa ana ba su, ana ɗaukan dukiyan al'umma ana ba su, suna dafewa, suna gina gidaje, suna gina manya-manyan gurare waɗanda za a je a riƙa shaƙatawa, ana sharholiya da wani abu makamancin haka. Yayin da in ka zo kamar nan ɓangaren mu, duk da zan na yi misali da Maulana Prof, zan ƙara misali da shi, ba shi da aiki illa a gina makarantu, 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 wanda makarantun nan aka gina su ana ginawa ne domin na baya, kowa zai amfana, kowa zai samu dacewa, wanda ya ilimi a cikin wannan makarantun zai samu wato wani sharafi wanda a da ba shi kafin ya fara wannan karatun, kuma da ba dan yayi wannan karatun ba to lalle wannan sharafi din ba zai same shi ba. To amma dalilin gina wannan makaranta sai ya zamto cewa ya samu wani sharafi kuma ya samu albun alfahari wanda zai riƙa yin addu'a wa wanda ya assasa wannan makaranta din. Saboda haka abun ya zo a fili, abin ya zo a fili. Mu malaman ba sa da hasada domin ba sa kai kansu ga wani abu wanda yake na duniya ne, ba duniya suka tasa ba. Wannan dama shine ainihin haƙiƙa na sufanci. Sufaye ba sa tara abin duniya, ba sa bin abin duniya, ba sa neman abin duniya. Hasali ma abin duniyan yana bin su suna guje mishi, domin haɗari ne samun abin duniya. Tara abin duniya ta wata fuskan haɗari ne. To wannan dalilin yasa wato ya zamto cewa malaman su wato izala ba sa da aiki illa yin hasada ga wato malaman duniya. To alhamdulillah, kamar yadda akwai waɗanda za su ɗan kikkira su ba da jawabai, wanda in Allah ya so ya da ni kuma zan ƙarƙare da nawa jawaban da kuma wato wasu dalilai da na tato waɗanda suke sa wato su waɗannan malaman izala su yi wato hasada ga malamanmu na ɗariƙa. A wannan lokacin insha Allah ta'ala waɗanda suke kallo da saurare sa iya wato kira domin su ba mu amsa a nasu ra'ayin, sannan kuma kira ga 'yan uwa cewa a dukkanin maganganun da za a yi ya zamto cewa maganganu ne waɗanda ba su sauka daga layi ba, kada a wuce gona da iri ko kuma a ɗan kausasa ko wani abu makamancin haka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello.
Wa alaikum assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sunana Tanimu Habib.
Malam Tanimu.
Ina kira daga Kano.
Na'am, Malam Tanimu Habib. Barka da shigowa.
No, sunana Tanimu Habib, ina kira daga Kano.
Na'am, barka da shigowa.
Hello. Malam, ra'ayina.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam, wannan gudunmawa da kuke bayarwa wajen yaɗa addinin musulunci da ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Afwan, afwan. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Afwan, afwan, da Allah saki kira. A ƴan uwa, ina ga connected ɗin da muke da abun ya ɗan bamu matsala. Gashi ɗan uwa ya fara kira daga Kano, Malam Tanimu. To alhamdulillah.
The Bluetooth device is ready to pair.
Abinda za mu tattauna kamar yadda aka gani akan wani dalili ne ya sanya wato malaman izala suke wa malaman ɗariƙa wato hasada.
The Bluetooth device is connected successfully.
To alhamdulillah, ga ɗan uwa ya fara kira kuma kamar ko network ne ko kuma wato daga wayar tawa ne ko tashi ne matsalar ba a jin shi. To amma insha Allahu ta'ala za a iya sake kira. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu wani wato lokaci wanda lokaci ne wanda muka shiga wani rintsi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai wato duniya ce kawai a gabansu, babu abin da suka tasa illa wato neman duniya. Mutum ba zai yi alfahari da cewa yana karantar da wato addinin musulunci ga sauran 'yan uwa ba. A'a, abin da za a tasa shi ne a'a, ya za a yi a tara abin duniya. Ya za a yi a tara abin duniya. Wannan shine babban abin da wato malaman wannan lokacin suka wato tasa. To kuma ya zama cewa abun ba haka ba ne ba, illa kawai an ɗan samu ɗan canjin zamani ne wanda kowane zamani da irin yadda yake zuwa. Ga mutane nan suna buƙatan a koya musu fiƙihu, a koya musu wato yadda za su yi su gyara wato ayyukansu. To amma alhamdulillahi akwai malamai jajirtattu waɗanda wannan abin shine wato a gabansu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka, mun lafiya da fatan kana lafiya malam.
Lafiya Na'am, to barka da dawowa.
Sunana Tanimu Habib. Ina kira daga Kano.
To sannu da dawowa.
Malam, wannan maudu'i da ka ɗauko.
Afuwa, ina ga cajin abin nan ɗin ne ya ƙare. ‘Yan uwa, da Allah ɗan yi mun afuwa. Na'am, ‘yan uwa, afuwan da Allah. Zan ɗan jona caji saboda na ga cajin abin ne ba ankara ba yayi ƙasa. A ɗan uwa Malam Tanimu Habib wanda ya zo ya kira mu daga can garin Kano. Ai mana afuwa, insha Allah ta'ala za a same ni nan da mintuna. Bari in jona cajin, sai dai kuma zan ɗan canza guri saboda in koma kusa da socket. A dai yi afuwa ‘yan uwa, kada abin ya zama wani iri. Na'am.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
A yi afuwa. Na'am, yanzu a iya kira ‘yan uwa saboda na jona abin a cikin caji.
To alhamdulillahi, kamar yadda aka ga wato wani ɗan uwa ya fara kira, ya fara bayyana mana nashi ra'ayin, to haka muke fatan insha Allahu ta'ala za mu wato ci gaba da ansa kiran 'yan uwa. Allah ya kawo mu wani zamani wanda zamani ne wanda ya zo a rikice, a lalace. Malamai ba su tasa komai ba illa wato son duniya da neman tara abin duniya. Yayin da aka kuma wani Allah ya bashi duniyan kuma ya bashi wato hanyoyi da yake bi wajen wato inganta akhiransa, sai kuma ya zamto cewa babu abin da ake masa illa hasada, wanda babu daman a raba shi da waɗannan abubuwan. To amma sai a lalubo wata hanya wanda ya kamata a bi domin a wato a kautar da hankulan mutane daga gare shi, ya zama ya koma shi ɗaya tilo, babu wasu a tare da shi ko wani abu makamancin haka, ko kuma farin jinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi sai ya zama wato an kawar da mutane daga kan wannan farin jinin, ya koma kamar baƙin jini ko wani abu makamancin haka, wanda shine abin da su waɗannan malamai suka tasa, saboda ganin cewa abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake ɓance su, yake ɓanci shi wannan malamin da shi, su ba sa da wato irin shi. To a wannan karan insha Allahu ta'ala za mu ga wato bambance-bambancen ra'ayoyi na mutane game da yadda suke kallon wannan wato lamari na dalilan da suke sa ana ma wato malaman ɗariƙa hasada, da kuma wato ainihin abubuwan da su ne ma suke sabbaba wato ya zamto cewa ana ma su waɗannan malaman hasada. Insha Allahu ta'ala a wannan lokacin 'yan uwa za su iya kira domin su ba da wato wannan gudunmawa tasu a cikin wannan wato program ɗin da muke gabatarwa insha Allahu ta'ala. Sannan alhamdulillahi muna ƙara miƙa godiyarmu ga jajirtattun malamai da suke iya ƙoƙarin su gurin wato ba da kariya ga janabin farko, ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zuwa waliyan Allah baki ɗaya, da sauran malamai ma da waɗanda muke raye da su a wannan zamani ɗin baki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, musamman ɓangaren Fursanul Faida. Allah ya ƙara wato tallafawa, ya ƙara jagoranci, ya kuma kare daga wato sharrin maƙiya, ya kuma ƙara ƙarfafa gwiwa. Kamar yadda na faɗi insha Allahu ta'ala, a hanya buɗe take a wannan lokacin, za a iya kira domin a ba da wato gudunmawa. Dama kusan filin na 'yan uwa ne, sai daga ƙarshe insha Allahu ta'ala akwai wasu 'yan jawabai a nawa hasashen waɗanda zan iya gabatarwa bayan su 'yan uwa sun gama nasu jawaban kenan insha Allahu ta'ala. Idan Malam Tanimu Habib yana kusa ya iya sake kira insha Allahu ta'ala a wannan lokacin, da ma sauran dukkan waɗanda za su kira waya ɗin insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu wato ikon cin wannan jarabawa ta kasantuwa a cikin wannan wato ruɗaɗɗen zamani, wanda ba wai Allah Maɗaukakin Sarki baya son mu ba ne ba ya kawo mu a wannan zamanin ba, a'a, illa kawai wani abu Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da mu, shi yasa ya yi mu a wannan zamanin wanda babu komai a cikin shi illa rikitarwa, wanda kawai sai dai a ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wanda shine kawai abin da za mu iya riƙewa, saboda ba mu da wata dabara wadda za mu iya fitar da kanmu ko mu sauya ma kanmu wani abu in ba dai kawai mu jingina ma Allah al'amuransa ba. Dama shine wanda ya al'amarin, kuma shine wanda ya yi mu, kuma shine dabbirul amra, komai da komai duk abin da aka gani to daga Allah ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon cin wannan jarabawa, sannan ya ba malaman mu juriya bisa wato a hasadodi da suke fuskanta daga malamai kala-kala. Lambar da za a kira insha Allah ta'ala ita ce 081 38 80 12 00, 081 38 80 1200 insha Allah ta'ala. Ita ce lambar da za a iya kira domin a wato a amsa tambaya, kamar yadda mun rubuta jikin title akwai number ɗin, sannan kuma wato akwai sunan wato amsar da za a amsa mana, tambayar da za a amsa mana insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To alhamdulillah, a iya sake kira insha Allah ta'ala 081 38 80 12 00 ita ce lambar da za a iya kiran mu insha Allah ta'ala domin a amsa mana wannan tambaya ɗin. Akwai wato wani program na musamman wanda insha Allah ta'ala za mu shirya shi, wanda shi kuma to ba sai an gabatar da shi ba, amma insha Allah ta'ala za a ga sanarwa wanda za a ga da waɗanda za su gabatar da waɗannan shirye-shirye, kuma shirye-shirye ne waɗanda insha Allah ta'ala idan 'yan uwa suka gansu za su yi farin ciki, za su yi murna da su, wanda akwai waɗanda suke da ƙishirwa a irin waɗannan shirye-shirye, waɗanda suna da buƙatan, wasu ma yunwansu suke yi, suna da buƙatan wato a faɗakar a wannan janibi ɗin insha Allah ta'ala. Ina ganin kafin a samu kira bari in tafi kai tsaye gurin nawa jawaban. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗi cewa a wannan zamani abubuwa sun kasu kashi biyu. Malamai, akwai malaman duniya, akwai kuma malaman Allah da Annabi. To malaman Allah da Annabi dama shi wanda yake biyar Allah da Annabi a duk inda yake sai ya haɗu da ƙalubale iri-iri kala-kala. Ƙalubale a tsallake wannan a tarar da wannan, a tsallake wannan a tarar da wannan, a tsallake wannan a tarar da wannan. Abin da ake ciki kenan a wannan zamanin. To sai ya zamto cewa malaman Allah da Annabi ƙoƙari ake ya za a yi a kau da su. In an kau da su, duk wasu gurabe da suke a ciki a kau da su, sai a maye gurbin su da malaman duniya. Wanda idan aka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani zai zama cewa malamin Allah da Annabi ya yi wahala. Ba wai babu su ne kwata-kwata ba, to ba sa iya faɗi a ji. Ana ta ƙoƙarin yadda za a yi sai an kawar da su. Duk wani malami da yake malamin Allah da Annabi ne, sai an ga ba shi da wani mukami, ba shi da wani wato wani manzila. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. An ga cewa ba shi da wani manzila, ba shi da wani matsayi wanda zai iya jan al'umma da shi, ko kuma wanda zai iya faɗi wato aji. To shi yasa ƙoƙarin da za a yi ya ga a ga dukkan wata ragama, wato malaman duniya su ne suke jan wannan ragama tun daga ƙasa har sama. Shi yasa tun daga kan siyasa ta sama har zuwa ƙasa ƙoƙari suke yi su shige su kanannaɗe su mamaye waɗannan guraben ta yadda su ne masu faɗi a ji, su ne masu sawa, su ne masu cirewa, ko kuma su ne masu sawa a sa, su ne masu wato sawa a cire, a sa wanda suke so a cire wanda suke so, a yi abin da suke so. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai dai Saudi na gaja.
Alhamdulillah.
Kawun lafiya a gida.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kana magana da Kabiru Badamasi.
Kabiru Badamasi daga ina?
Jigawa State.
Na'am, Malam Kabiru. Muna sauraron ka.
Ya, yanzu aka fara program.
Na'am?
Yanzu aka fara program kenan ko tun ɗazu? Yanzu na wuni.
Eh, an ɗan jima da farawa.
Alright, to zan ɗan bibiya abin da ake yi tukun. Yanzu zan sake kira insha Allah.
To ba matsala insha Allah. Lambar da za a kira kamar yadda na faɗi ita ce wato 081 38 80 12 00. Insha Allah ta'ala idan aka kira za a samu domin a amsa tambaya ko kuma a ba da wata gudunmawa da ake da ita insha Allah ta'ala. A ƙoƙari suke yi su mamaye dukkanin waɗannan guraben na gwamnati baki ɗaya, wanda ya zamto cewa su ne masu faɗa aji, su ne masu sawa a yi, su ne masu cewa a bari, su ne masu komai da komai, komai da komai ya zama nasu. To alhamdulillahi sai ya zama cewa su malaman Allah da Annabi sun ja gefe, babu abin da suka tasa illa karantar da addinin Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. To kuma ita wannan bautan ba a yin ta sai an san Allah, kamar yadda a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa Allah ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Shehu.
Barka da yamma.
Shehu, barka da himma, ya hidima, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Wa ke magana? Assalamu alaikum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Saidi.
The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nace ana ji na, Shehu?
Na, muna jin ka yanzu.
Nace sunana Yahaya Sahabi.
Na'am, ina ga bari amfani da speaker waya kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Afwan Saidi.
Na'am. Shehu, barkan ku da waraka, ya himma?
Alhamdulillah.
Na'am, sunana Yahaya Sahabi At-Tuhami As-Sankawi.
Na'am Saidi, barka da shigowa.
Ya himma, ya hidima, ya ƙoƙari, ya al'amura, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka muku da shugaba alaihi salatu wassalam.
Amin, amin summa amin Saidi.
Na'am Shehu, nace muna ganin program da ake ta programming.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tsare mana mutuncin ku da imanin ku, albarkacin Annabi da Shehu Tijjani Sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin Saidi.
Eh to na'am Shehu, kamar yadda muka ga title na shi wannan program a wato akan matsala ta abin da ya shafi wato adawa a tsakanin wato sufanci da kuma wahabiyawa.
Na'am. Na'am.
Eh to da farko ni idan za a tambaye ni me ake nufi da adawa, ita adawa ni a guri na idan zan yi ta'arifi na adawa.
Na'am.
Wato zan iya abbara shi a matsayin wato madadin min amdadi shayatin.
Na'am. Na'am.
Wato zan iya abbara shi a matsayin wani irin madadi ne da wato halittu suke samu daga gurin shaitanu.
Waliyadu billah.
Wani irin madadi ne domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa.
Na'am. Na'am.
Magana ake yi da sufanci, shi kuma sufanci idan aka ce sufanci wato wani irin abu ne da zai tsarkake ruhi ya sada shi da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To shi kuma
The Bluetooth device is ready to pair.
Na'am.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ko abin da za mu fara kafa hujja da shi shine wato shi idan aka ce adawa wato wani irin abu ne da bawa zai ɗaukar wa kansa na yaƙi, wato kusan wato faɗa da Allah subhanahu wata'ala. Domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, yana manzo Allah sallallahu yana faɗa a hadisi kudusi cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wato duk mutumin da yayi kiyayya ko yayi gaba a tsakaninsa da wani wali, to kamar ya ba wa Allah dama ne ya fito su gwamza yaki a tsakaninsa da Allah. Kaga kuwa faɗa da Allah ai akwai wuya aka rama kan lawo.
Sosai kuwa.
To in fact abin da ya shafi wato ɗariƙa, shi kaga yanzu kamar idan muka yi magana akan abin da ya shafi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kaga Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ƙarshen abin da zaka faɗa a kansa, ƙarshen karamar Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato ganin shugaba alaihi salatu wa salamu ido da ido.
Ƙwarai kuwa.
Ganin shugaba alaihi salatu wa salamu ido da ido. Shi kuma a ka'ida Shehu Tijjani ya ba mu wani liket, yace idan zance ya zo kuka auna shi kuka ga yayi daidai da shari'a aka ce ni na faɗa, to ku auna ku ga yayi daidai da shari'a, idan yayi daidai sai ku karɓa, idan kuma ya saba sai ku watsar da wannan zancen. To kaga na farko idan muka auna da wannan magana ta Shehu Tijjani da yace wato da ya faɗi cewa a auna zancensa a shari'a, sai mu ce to Shehu Tijjani ya ce yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi ido da ido. Da akwai hadisin da ya tabbatar da haka? Eh, da akwai. Sahihi ne? Eh, sahihi ne. Da akwai hadisin da ya kore ya ce ba a gani? Babu. Bal a hadisin ma gabaki ɗaya yuqawi ba'dahu ba'dan, sashi yana ƙarfafa shashi na tabbatar da cewa ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in fact abin da nake so na tabbatar a nan, ƙarshen adawar da take tsakanin Wahabiyawa da ɗariƙar Tijjaniya shine wato Allah ya hore wa Shehu Tijjani ganin shugaba alaihi salatu wassalam shugaba ido da ido. Ka fuskanta?
Ƙwarai kuwa.
Shi.
Kuma Maulan Musa Faida a matsayinsa na khalifa Maulan Shehu Tijjani dama ya faɗa mana cewa adamtul ladhi qad assasuhu wa innani bi sirri al-muqaffa la yuhaddu bina'i.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhuma. Ƙwarai kuwa, wane mutum.
Yace duk irin karerai da shirme da shirgi da wani kamoranci da shashancin da suka zo suka gina da bid'a munana da suka zo suka gina
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya isa ya rusa wannan tsarin. In fact, sai kawai abin da nake so na tabbatar a nan shine wato abin da yake faruwa ƙarshen adawar da ake yi, Shehu Tijjani ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma a ka'idar rayuwa babban abin da aka fi buƙata wato zuciyarka ta samu wadataccen madadi a tsakaninta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da ka sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga lokacin wato wannan soyayyar za ta yi guiding ɗinka.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Abin da yake da akwai.
Na'am.
Ba komai ne yasa ake yi musu adawa ba, ana yi ne saboda wato irin yadda suka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da yake da akwai.
To sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Amin, amin Maulana, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Saidi Yahya At-Tuhami As-Sankawi kenan wanda ya ba mu jawabansa wanda sun fa'idantar kuma sun ƙayatar, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai barka da haka.
Yawa, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari, ya program?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, sayyidi, kana magana da Murtala Umar Karau Karau.
Na'am, Malam Murtaba.
Ya ijtihadi?
Alhamdulillah Sayyid.
To, masha Allah.
Na'am. Na'am.
The Bluetooth device is ready to pair.
Amin, amin, amin summa amin.
The Bluetooth device is connected successfully.
Kuma wannan abu ne na mara hujja.
Na'am.
To, saboda haka mu na gaba ya gaba.
Ƙwarai kuwa.
Da abin da za su yi sai dai su yi, ba za mu karɓe su ba.
Wannan haka yake.
Allah ya saka da alkhairi. Na kira ne kawai sai dai in gaishe ka.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai Malam Murtaba.
To, shikenan.
A gaida iyali.
An jama, na gode.
To amin summa amin. Amin summa amin. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya gajiya ta yi?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Sunana Muhammad Hassan daga Lafiyar Bare Bare na Sarawa State.
Na'am, Malam Muhammad.
To, abin da yake tafiya, kana ji na?
Ina ji sosai da sosai, alhamdulillah.
Ya?
Muna jin ka. To waya ta yanke. Insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sayyidi, barkanku da ƙoƙari.
Yawa, barka da shigowa.
Yawa, ya aiki, ya himma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sunana Ridwan Holma.
Na'am, daga.
The Bluetooth device is ready to pair.
Na'am.
The Bluetooth device is connected successfully.
Kar muhimmanci.
Na'am.
Eh, Allah ya saka muku.
Amin summa amin.
Eh, wato abin da yasa na ce maudu'i na da matuƙar muhimmanci sosai shine a matsalan da yake tsakaninmu da Wahabiyawa ba wani abu ba ne illa a adawa ne kawai da hasada.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Saboda da ka dubi salon maganan su kullum za ka samu wallahi ba sun san, ba wai ba su san abin da yake gudana ba ne, hasada ne kawai da suna adawa da abubuwan ba a gidansu yake fitowa ba.
Ƙwarai kuwa, wannan haka yake.
Kaman bayyanan Sayyidina Rasulullahi ne a Banu Arab da sha'ani da hali da Banu Isra'ila suka shiga da samun ma'aiki ba a wurinsu ba.
Na'am. Na'am.
Irin wannan al'amari ne yake gudana tsakaninmu da waɗannan mutane. To amma inda suka yi kuskure guda ɗaya shine da sallamawa ake samun alkhairi ba adawa ba.
Na'am. Yauwa, shine abin da suka kasa ganewa.
Yawwa, da sallama ake samun alkhairi.
Ƙwarai ko, wannan haka yake.
Kaga da sun sallama ne shi yasa duk wani alkhairi bai fitowa a gidansu ko a cikinsu.
Ƙwarai ko, wannan haka yake.
Zaka ga duk gaba ɗaya wabiya farko da ƙarshen ta babu waliyi ko ɗaya a cikinsu, ba wanda ya cika sifofi na waliyi ko mutum ɗaya.
Ba sharifi kuma. Kwanaki na ji wani malami yana cewa wai me yasa Izala ba sharifi?
Saboda sun yi inkarin wilaya din, kaga shikenan sai Allah bai ba su.
Ƙwarai ko, ba za a samu a cikinsu. Wannan haka yake kuwa. Allah saka da alkhairi.
Yawa, Allah ya saka, Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin, amin, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya gajiya.
Alhamdulillah.
Ya program.
Alhamdulillah, sai dai sai ya ɗan ƙara ɗaga murya.
Sunana Muhammad Hassan daga Lafiyan Bare Bare na State.
Na'am, Malam Muhammad.
Wato abin da yake faruwa tsakanin mu da Wahabiyawa shi ne
Na'am.
ba komi ba ne illa face shi gaskiya ai a fili yake.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda ka kai da makircinka da iya so ka rufa, ba za ka iya rufa shi ba.
Ƙwarai, wannan haka yake.
To dalili shi ne su duniya ne a gabansu.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, duk gaskiyanka, duk mutuncinka, in ba ka aƙida irin tasu ko ba ka da tunani irin tasu, to kai ba mutumin kirki ba ne.
Wannan haka yake.
To amma kuma abin da mu muna so su gane fa addini ne, addini kuma addini ne na Allah.
Kuma ba siyasa ba ne ba.
Kuma yawwa, kuma ba siyasa ba ne.
Ƙwarai kuwa.
So kuma shi addinin Allah, Allah shi ne yake bayanin yadda za a tafiyar da shi, ba su ne da su faɗa ga inda za a tafiyar da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To duk inda suka kai da tawilinsu ba za su iya lankwafar da addinin nan ba.
Ƙwarai kuwa.
To shi Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin nan ne sai tas ba kwana-kwana a ciki.
Alaihi wasallam. Ƙwarai.
To saboda haka idan da su tsaya su yi addini saboda Allah, su tsaya su yi addini saboda Allah.
Ƙwarai kuwa.
Wani ƙage da ƙarya da sheri da neman ɓata ma wani suna ba mafita ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda da baya can kamar shekara 20 zuwa 30 baya, manya-manyan iyayen gidan nasu ai ba irin ƙage da busuwa sufaye ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba irin ɓatancin da ba su yi ba, su ce suna cire gashin munkiri, su ce suna wane-wane, suna wane-wane duka.
Wannan haka yake.
Amma da ita suna kan gaskiya ne, ai gashi kuma har yanzu ana tafiya akan gaskiyan, alhamdulillah.
Abu sai ci gaba yake sosai.
Kuma da shi tsarikan Tijjaniya da na Kadiriya da duk wani tsarikunan ka sani har yanzu sunan nashi na nan abin shi guda ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Amma su gobe an san jan koma Izala, jiban koma Salafiya, jiban da kade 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 ko sai sun ga wannan ba tafiya ciki sai a san jama'a wannan suna. Gobe an ga ba haske sai a san wasu alfa to duk wannan ba zai kai ga mafita ba.
Ƙwarai kuwa. Haka yake wannan.
Abin da za a yi shi ne su tsaya, idan za su yi addini su tsaya su yi shi kamar daga annabi, kamar inda annabi ya zo da shi daga Allah.
Yauwa, shine kawai ana ta.
So saboda haka shi addini ba kaya ne na kyale-kyale a cewa ana neman kalkala ko ana nema mashi da abin na da Kiristoci kenan. Sa ce wannan bayanin bai daidai da Annabi Isa ba, wannan kaza bai daidai da kaza ba.
Wannan haka yake.
To shi ne ya sa sun ta cancanta littattafan su. To su ma haka duk da su yi wannan Ƙur'anin namu ba za su iya canja ko da aya ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, haka yake.
Yawwa, wallahi duk da za su yi ba su iya ba. To so saboda haka muna roƙon su don Allah don Annabi.
Wane su?
Yanzu ana wani lokaci ne na wayewa. Ana lokaci ne na tunani, ba wai kawai ana dajen mutane ne.
Na'am.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Salamu alaikum.
Na'am, muna ji.
To so saboda haka muna ba su shawara, duk a lokacin da mutum zai iya tsiya ya yi gaskiya, duk abin da mutum zai tsiya ya yi gaskiya.
Ƙwarai.
Shi kuma mai gaskiya kowane lokaci yana tare da Allah. Ba taɓa cewa ne gaskiyanka ya kare ba.
Ƙwarai, wannan haka yake.
Sai dai a ce
Ba yi.
Yan uwa sai sun mana afuwa saboda Bluetooth ɗin ban san babu caji a cikin shi ba.
The Bluetooth device is ready to pair.
To amma alhamdulillah.
The Bluetooth device is connected successfully.
Na'am, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, ci gaba.
The Bluetooth device is ready to pair.
Amin summa amin. Allah saka da alkhairi.
The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
So, su kuma kullum su damuwan su kuɗi ne, hanyar kuɗi, ina ne kuɗi zai shiga. Dalilin na sa ba sa maulidi ba gina.
Kada a kashe kuɗi.
Ka sai idan za ka haɗa maulidi kai da abin da Allah hore maka cikin zuciyanka, a cikin dukiyanka, zai ka ware kamar miliyan 1 ko 2 a kashe saboda ma'aiki.
Yawwa.
Su kuma ka lura kullum ina ne kuɗi zai shiga.
Wato ma'ana dai ma'ana su shigo su shigo ba su fita ba.
Kullum damuwar su kenan. Shi ne yasa sun kirkiro musabaka, har da musabaka da maulidi ya duka tafiyan su. Eh? To wa dalili duka tafiyar su ɗaya ne, wannan za na koya wa yaran son Qur'ani, wannan gwada ce suna koya karantarwa babu yaran son Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Wato ma'ana bambancin shine waɗannan kuɗi na shigowa, waɗannan kuma fita suke yi.
To, hello. Yawwa, wannan shi kuɗi na shiga har a bai da moto, a ba da kujerar maka. Kuma in muna na wannan kasan, in Allah yadda, in Allah yadda nan gaba kaɗan maulidin nan ka ganin nan insha Allah kujerun maka da ana bayar da motocin na ana bayar nan kaɗan za koma ana bayar su ma da su kwaki da wasu maulidin mutane ne masu kwaɗayi, kowa ya san makwaɗayi da na yi damuwan su kuɗi, ina ne kuɗi zai yi shiga, ba ita kuɗi zai yi fita ba, kuɗi ya shiga shi ne problem nasu kenan, iyakan damuwan su kenan.
Na'am. Allah ya amince. Allah ya amince. Ƙwarai kuwa. To Allah ya saka da alkhairi saboda akwai masu kira da yawa.
Da a ce maulidi da misali a ce wai masu arziki na dafa mana da yan siyasa na dafawa maulidin, ya zama to a ce din ya yi maulidi wannan ya bai da tahirin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
The Bluetooth device is ready to pair.
To Allah ya saka da alkhairi, akwai masu kira da yawa.
The Bluetooth device is connected successfully.
Za mu ɗauki wani kiran insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi Malam, wato Malam Muhammad. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ashak sayyidi nauni.
Barka da yini.
Amuni lafiya ya ijtihad ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Aran ma Alhaji Gwani ne daga Maiduguri.
Na'am, arama barka da shigowa.
Allah ya saka da alkhairi. Kai, maudu'in nan muna jin daɗin shi ba.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Ainihi hasali abin da yake kawo haka ka sani ne sayyidi.
Na'am.
Yawwa, kaga na ɗaya ku Allah ya ba ku basira da ilimi kuma kun yi hidima, kun yi biyayya, kun samu albarka, shi yasa Allah yake ba ku haddan littafi da haddan alkur'ani. Su kuma waɗancan sun tashi sun ce wa iyayensu ‘yan bidi'a ne, kafirai ne, sun tafi da fushinsu, shi yasa suke hasada da Allah ya ba ku duka biyu, kowane fanni kun zama mutafannanai, shi yasa suke hasada, kuma an Allah da hasadan su bare nasara akan ku ba.
Alhamdulillah. Na'am. Insha Allah, insha Allah.
Eh, shi yasa Allah yake ba da nasara kuma yake ƙara bujirowa da in kun ce
Yan uwa dai sai ya mana afuwa insha Allah za a gyara zuwa gaba.
The Bluetooth device is ready to pair.
Za mu iya ƙara wato jan abu saboda waɗanda ba su samu ba.
The Bluetooth device is connected successfully.
Insha Allah ko da zuwa bayan
kun kasa ma a samu ci gaba fiye da haka. Social media ya kamata a samu ɗaliban kuma su ma suna buɗe feji irin wannan, ana ci gaba da wayar mana da kai, muna samun ƙaruwa.
sallah insha Allah ma ci gaba. Insha Allah, insha Allah. Allah saka da.
Allah ya saka, daga Maiduguri ne. Allah ya saka, Allah ya saka.
To mun gode sosai, Allah ya ƙara alkhairi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
The Bluetooth device is ready to pair.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
The Bluetooth device is connected successfully.
Jalingo.
Na'am. Na'am.
Yusuf Ahmed daga Jalingo.
Malam Yusuf Ahmad daga Jalingo, barka da shigowa.
Barka da warhaka.
Yauwa, an yi lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Allah ya so da wacce ai wannan program ai sun fito da shi a fili, ba wai abu ne wanda yake a koyi ba na hasada.
Na'am.
Idan za mu bibi abun ma daga tun farko farkon asali.
Na'am.
Za ka ga tun lokacin da aka ce masallatai
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Abubuwan da ya kasance. Masallaci nan da kowa da kowa suna zuwa su yi sallah wannan masallatai.
Na'am.
So a wani lokaci idan kuka duba ya kuma ba tsari, idan ba mu kuskuren fahimta ba, zai ga kamar irin su Maulana Shehu Manzo Gombe da aka zo da maganin masallaci ƙungiyar jama'a su Islam inda an ce shi na kowa da kowa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To su ai da aure suka bayar su inda kuɗi matsayin sun ƙungiyar na shigowa da neman kuɗi ne. Su gaskiya suna goyon bayan ƙungiya mu ba sa cikin waɗanda za a ba ma shugabanci na gefen kuɗi. Wannan kowa ya san wannan a Najeriya, ba wai abu na goye ba.
Ikon Allah.
Sannan idan ka bi baya sai ka ga asalin inda ta ƙara bayyana haka da tafili kan Professor Ibrahim Makari.
Ƙwarai kuwa, shi ne ma ainihin abin da ya sa program ɗin za mu yi shi.
Na?
Shi ne ainihin abin da ya ja zuwa program ɗin ma.
Salamu alaikum.
Muna tare da ke, ci gaba.
Na ce in ka duba abin da suka ƙara bayyanar da kansu a kan Professor.
Na'am.
Nan sai suka ƙara wayarwa mutane da kai akan hasada ce ke zuciyarsu, ba wai karanta da al'umma ba. In ka duba ko wani raddi ma wai da zaka ji wai wani wawa suna cewa wai menene Gadon Kaya zai hasada wa Professor Ibrahim Makari.
To ba.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Mun saba ji, sannan ka duniya ta san da wannan. So kada mu ga ana Ubangiji wanke musu zuciyarsu nan hasada in na shiriwa ne.
Na'am.
Da ko ba na shiriwa ba kuma dama kayan Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
To wannan mutane ne ya kamata wannan matsala su yi kamar
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Kuma da kada wani ya zo ya kira ya ce a wannan program a ana kada wani cece ku ce ma ya zai ba su suka fara faɗa, ba mu muka fara yi ba.
Ƙwarai kuwa.
So da ƙarshe dai ina addu'a kuma ina ƙara ziyara da kuma rashin lafiya da kai a bayan Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da ƙarfin ruwa da kuma ƙara cewa a kan gaskiya da kuma fahimtar da mutane waye masu Allah ne addinin musulunci.
Amin summa amin. Amin, amin summa To Allah saka da
Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Amin.
Masha Allah.
Amin summa amin. To alhamdulillah, yan uwa, za a yi mana afuwa, kamar yadda na ce an ɗan samu akasi, Bluetooth ɗin da zan yi amfani da shi babu isasshen caji a cikin shi, yana yi kuma yana ɗaukewa, amma insha Allah ta'ala bayan sallar isha'i lokacin yayi caji za mu ci gaba insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka da shigowa.
Ya sai
Yawa, an yi lafiya?
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected Successfully.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Assalamu alaikum.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kana ji na?
Yawa, ina jin ka yanzu. To Malam Nura, ina ga za a yi mana afuwa insha Allahu da kai da masu saurare baki ɗaya. In Allah ya yarda zuwa ƙarfe 9 na dare za mu dawo da maudu'in, kasancewar Bluetooth ɗin da zan yi amfani da shi, kamar yadda na ba 'yan uwa uzuri, ba isasshen caji a jikin shi, yana ɗaukewa, amma zan bar shi a caji insha Allah ta'ala. Maudu'in namu zai dawo nan da bayan sallar isha'i kamar ƙarfe 9 insha Allah ta'ala. Sai a yi mana afuwa, za mu sanya muku namba ɗin da za a kira kamar yadda aka gani yanzu, sai a yi mana afuwa insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.